Hakimai, dakkatai, masu unguwanni, manya-manyan shehannanmu da suke wannan wuri, da kuma limamai da muridai duka wanda suke hadirun wa ghaibun. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ya azurta mu da taruwa a wannan fada mai albarka. Fada ce dama ta musulunci, fada ce ta ɗariƙar Tijjaniya, fada ce kuma ta faidar Ibrahimiyya. Saboda haka gudanar irin wannan abin a wurin ba bakon al'amari ba ne, bal ma abin farin ciki da murna. Ina gani da yawa waɗansu masarautu in suka kai shekaru suna waɗansu abubuwan ne, amma wannan masarauta in shekarar ta kai zikirin Allah ake yi. Wannan kaɗai ya ishi masarautar Zazzau alfahari. Wannan kawai ya ishe mu alfahari. Kuma mun daɗe muna gurin irin wannan haka, Allah ya yi mana rabi, bai mana
Mai martaba sarki kenan.
Takwaran Allah sallallahu alaihi wasallam, Ahmad Nuhu Bamalli, zuwa takwaran Shehu Tijjani, Malam Ahmad Bamalli. Mu kuma Khalifa takwararsa Malam Ahmad Nuhu Bamalli. Allah ya ƙara maka lafiya.
Dandazon jama'a kenan da suka fito Masarautar Zazzau su gudanar da addu'o'i da zikiri na Juma'a domin addu'a Allah ya kawo sauƙi a ƙasa.
Rayuwa. Ƙara masarautar Zazzau albarka. Ƙara kariya da kiwo. Labarai da muke ji na fitintunu daga makota da wurare nesa, Allah ya ƙara ɗauke mana shi, ya ɗauke maka shi.
Barkan Annabi sallallahu
Domin duk yawan mu a nan da ma wanda suka ninka wannan, duk damuwar mu na kanka. Dukkan mu nan muka tashi a nan za mu je mu kwanta ne lafiya lau, amma da martaba. Eh, dan dai kalma na da girma da sai ce da bai isa ba, shi ba zai iya bacci ba. Sai ya ji abin da duk masarauta take ciki. Da ya ji damuwa to shi ke bai da kwanciyar hankali. To Allah ya tsaya maka. Man kana lillahi kana Allahu lahu. Man arada an yakuna Allahu lahu falyakun lillahi. Duk wanda ya tsaya ma Allah, Allah zai tsaya masa. Wanda kuma ya waiwaya wani wuri bai kalli Allah ba, to duk abin da ya same shi, fala yalumanna illa nafsa. Kada ya zargi kowa sai kansa. Allah ya ƙara masa lafiya, ya ƙara masa kwanciyar hankali, Allah ya ƙara masa arziki, Allah ya ƙara masa haƙuri da dauriya. Mai ta haƙuri in mun ga saɓanin wani abin da ba shi muke so ba, to wannan ra'ayin mu ne. Shi kan daga abin da ya samu daga Allah zai. Sarki ma ya ta haƙuri da mu in ya ga abin da ba shi yake so da mu ba. Ya ta mana addu'a matsayinsa na babba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa dukkan a'ana Allahu rajulan, a'ana Allahu rajulan, wato dabbara waladahu ala birrihi. Allah ya cika mutumin da ya kama hannun ɗansa ya sa shi akan hanya, ya nuna masa yadda zai tarbiyyantar da shi, ya kuma nuna masa yadda zai bi shi. Domin yi kuskure da martaba ya kama hannunmu, mu kan ba za mu ce yana kuskure ba. In dai mun ga abin da ba mu so za mu ce mai martaba addu'a ne. Allah ya ƙara lafiya, ya ƙara jagoranci, ya ƙara arziki, ya ƙara sutura, ya kuma maka tsawon mai albarka. Mafi sarkin da ya yi sarauta a Zariya mafi tsawo, to Allah ya tura maka akan nasa. Ma zalika ala Allah bi aziz, innahu bil ijabati lajadir wa ala kulli shay'in sha'ahu laqadir. Allah ya ƙara maka lafiya, ya ƙara mana lafiya baki ɗaya, Allah ya kare mu, ya kiyaye mu, Allah ya ƙara mana haske. Addu'o'i ana yi ko ina, ko da yaushe, ko wani lokaci, amma za a jaddada addu'a ne saboda irin wannan taro ba ko da yaushe ake samu. Zikirin Allah babu wani abun da ya kai shi a faɗin duniya. Duk tasbihin da wani ɗan adam zai yi, tasbihi sunansa, ko da malamai suna kiran basmala, hamdala, asfala, hauƙala, tarje, duk ana kiransu zikiri ne. Amma dai zikiri zikiri ne. Abinda ba zikiri ba zikiri ne, amma zikiri shi ne kawai zikiri. Manzo Allah na cewa khairu ma qultu ana wan nabiyuna ba qabli la ilaha illallah. Annabi Musa alaihi salatu wasalam da yake dawowa daga Madina, Allah zai gana da shi, sai Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa laqad mananna alayka ya Musa, mun maka baiwa da yawa, me kake nema? Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli Haruna akhi ushdud bihi azri wa ashriku fi amri. Me kake nema da wannan Musa? Kai nusabbihaka kaseera.
Wa nazkuraka kathiran innaka kunta bina basira. Kaga ashe zikiri da tasbihi abu ne daban. Zikiri zikiri ne, tasbihi tasbihi ne. Ana kiran tasbihi da zikiri, amma ba a kiran zikiri da tasbihi. Saboda haka zikiri zikiri ne. Duk sallolin da muke yi, Allah bai buƙatar komai a cikin sai zikiri. Aqimis salata bi zikiri. Zikirin sallan ma zikiri ake so. Inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar wa la zikrullahi akbar. Wallahu ya'lamu ma tasna'un. Saboda haka Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara ba sarki lafiya, ya ƙara mana sarki lafiya, ya ƙara mana albarkacinka. Taron nan namu duka kuma Allah ya shigar da duk albarka tare. Saboda kowa ya ɗauki tasbaha ya yi niyya a takaita. Na san mai gabatarwa ya ɗan ji nauyi na ne, saboda na kama kunnen shi a gaban sarki ne, ya bari a yi magana, ya bari addu'a. Nan ne inda ake faɗa gaskiya, nan ne inda ake bayani. Saboda haka kowa ya ɗauki tasbaha sa ya karanta hasbunallahu wa ni'mal wakilu. Wanda ya gama to ya gama, wanda bai gama ba, wanda ya gama ya gama masa.
Mai martaba shi ma
Hasbunallahu wa ni'mal wakilu
addu'o'i domin neman zaman lafiya da samun ingantaccen arziki a ƙasa. Muna roƙon Allah kenan, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya, ya ƙare mu da arziki mai amfani. Albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
La haula 11, la haula wala quwwata 11.
La haula 11.